Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul ithnaini, yau Litinin ce, ma'ana landi, a 10 ga wata na ainihin wato 7 na musulunci, Rajab, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 29 ga wata na 12, Disambar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan kwanan nan biyu akwai abubuwan da suke faruwa ko suka faru ga wani bawan Allah wanda sananne ne a wannan kafa ta TikTok da ake ce masa Bube. To, wannan Bube ya zo ne wajen kokowa ta gargajiya a nan garin Tawa, garinmu kenan. Wanda ni yanzu haka hirar da nake nan gayi muna nan Yamai, muna cikin ainihin wato session kin da muke gabatarwa ta majalisa na CCR. To, tun lokacin da shekaran jiya aka kama sa, a mutanen da ke nan Tawa, wayanda ke kusa gare shi sun tuntuɓe mu, kuma alhamdulillahi mun bi hanyoyin da ya dace don mu san mi dalilin da ya sa aka kama shi. To, farfinir dai sai aka samu wata tsohuwar bidiyo wadda ya taɓa yi bisa ga wani abin da ya shafi aikin hajji, wanda akwai cin zarafin wani bawan Allah a cikin wannan bidiyo, mai girma procureur kenan. Ana fahimta? To, da muka ga wannan bidiyo kenan mun san da Nijar ƙasa ce ta doka, kuma Nijar ƙasa ce wadda bata yarda da cin zarafi ba ko ƙazafi ko ƙage. Idan ka yi wa mutum, in bai yahe maka ba, yana da damar da zai shigar da ƙara a kanka kuma a ɗauki mataki a hukunta ka. Wannan shine azzaman lahiya na duniya, shine azzaman lahiya na al'umma, kuma shine azzaman lahiya na kowace ƙasa. Idan mutum ya taka doka ko ya yi abin da ba daidai ba, a hukunta shi. In an ka ƙyale mutane kara zube babu doka, to duniyar kanta ba za ta yi daɗi ba. Saɓani yadda wasu suke ganin kaman hukuma ta CNSP ko kaza ko kaza, a'a, wannan ba gaskiya na ba. Mutane su ji tsoron Allah. Bube bai da matsala tsakani ne da wani mutum ko CNSP ko na ji ma wani ɗan Najeriya ya ce Cani ya sa an kama Bube, alhali Bube magoyin bayan Cani na. Wannan ba gaskiya na ba. Ana fahimta? Bube matsala ta tsakani ne da wani, magana ta yi akan wani wadda ba daidai ba, wadda tun da an kai yau ni tun da an kai muna cikin na farko da an ka fara kira an ka faɗa mana. Kuma wallahi muna nan bibiye da abin har yanzu ga insha Allah kuma za a sake shi. Eh, za a sake shi da izinin Allah. Kenan wannan kuskure na wanda ya yi kuma zai gyara. Ana fahimta? Awo, kenan ba wani na ya shigar da shi ƙara ba ko na ba, a tsakani ne da procureur, laihi na ya faɗi abin da ba daidai ba. Wanda ga ƙa'ida kaga shugaban shari'a bai kamata ka faɗi wata magana wadda ba ta da daɗi a kan shi ba, tunda jagora na mai shari'a na kaza kaza, ko ba haka ba dai a musulunci kaga duk irin waɗannan abubuwa wasu kamata ba, don abin nan ka ci zarafin mutum ko ka ci mutuncin shi ko ka zage shi da sauransu. To wannan shine. Saboda haka muke faɗa ma dai al'umma musulmi su kwantar da hankalinsu, insha Allahu muna bibiye da abin, kuma muna nan muna ba da haƙuri ga wanda ya yi ma laifin. Domin shi tsari na Nijar, ba ka yi ma mutum laihi a ce ba za a hukunta shi ba saboda shi shina ɗan gata akan laihin da misali ya yi ma wane. Dole sai an bi ta hanyar mutumin nan da ka yi ma laihi a nemi alfarma ya yahe, ya so sai a sallame ka. To muna nan muna neman alfarma, kuma insha Allah da izinin Allah, Allah zai takaita wahalar ɗin. Da izinin Allah za a sake shi insha Allah. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, Kuma waɗanda ba su san yadda lamari yake ba, ga yanda lamari yake. Yau tun shekaran jiya, tun da za a tashi a fara abin nan karawa, ma'ana ran samedi ko tun ran samedi maraicen kasuwa, tun ran nan a yau musibti kenan, tun ran nan na an ka abin nan. Dan ni ina ganin labari wajen ƙarhe nawa ya zo kuma da rana aka kire ni. To tun lokacin muka bi hanyoyin da za mu sanin mina na dalilin da yasa shi kai ne Bube, sai da muka sa muka ji magana shi, dan sai da muka sa an ka kire shi, mun ka zo mun an ka bashi waya, mun ka tambaye shi mi addalili, mi yayi, ya faɗi magungunan da yayi. Kuma su kansu waɗanda ya malahi sun turo mana bidiyon, mun gani abin da ya ce cikin bidiyon, ko ba gaskiya ba? Wannan shine adalci. Saboda haka Bube bai yi daidai ba. Mu muna neman alfarma ne, muna roƙon a sassauta masa, a yahe masa, insha Allah ba zai sake ba. Kuma ya Allah so zai dawo cikin yanar gizo ya walwale maganar da ya yi. Wannan shine gaskiyar magana. Ana fahimta? Saboda haka wannan alhurma ce muke nema, a yahe masa, a yahe masa, a yahe masa. Wannan alhurma ce ake nema, domin kai ma mutum laifi dole a nemi alhurma gare shi, a yahe mai, a rangwamta masa. Insha Allah ba zai ƙara ba, kuma zai dawo ya walwale abin da ya ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasa ta kenan ta gado, waɗanda suke nan cikin gida da har ma mazauna ƙasashen waje, kamar kullum naku ne Hamisu ɗan Gazawa. Yau mun hito mai ɗan kira ne, ko mu ce muna ƙara bara addu'a gare ku, sakamakon mun samu labarin cewar an tsare ɗan uwanmu, cewa da abokinmu Bube, wanda a cikin wannan kafa ta TikTok ake mashi laƙabi da Atasa, wanda jama'a suke ɗan zo da shi da 'yan zage-zage haka. Ya shigo ƙasar shi ta aihuwa, cewa da Nijar, ya zo jihar Tawa wajen kokowa, kuma an samu wani akasi, jami'an tsaro sun tsare shi. Duk da mun samu labaru daga majiya mai ƙarfi cewar insha Allah muna sa ran yau da safen nan komai zai daidaita insha Allah a yau Alhamis ɗin nan. Kuma sai mai fata Allah ya sa hakan ya zama izina a gare shi, kuma Allah ya kiyaye gaba. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in baka shawara, aboki na Bube. Ina mai baka shawara a matsayina na abokinka kuma dan uwa musulmi kuma dan uwa na ƙasa. Daga rana mai irin ta yau sai a dinga dan sassautawa, tunda ka san shi baki, Bahaushe ce shi ke yanka wuya, kuma harshen ka ya zama linzami, ko ba gaskiya ba? Kuma duk wanda ya san Bube ya san Bube masoyi ne na ƙasar shi ta Nijar, kuma masoyi ne ga wannan bawan Allah, cewa da shugaban ƙasar Nijar, cewa da Janar Abdulrahman Tchiani. Sai dai mi irin ta hanyoyin da yake bi wajen kai saƙon shi ne wasu lokuta suka ɗan saba ma dokokin ƙasar Nijar. Kenan ku sani ƙasar Nijar ta sha bamban da duk wasu ƙasashe da muke nan kusa-kusa da su, saboda ƙasar Nijar akwai doka, akwai oda. Muna amfani da doka da oda, dole taka doka, doka takan taka shi. Kenan za mu yi amfani da wannan dama dai mu kira ga magabata a yi haƙuri a sassauta mu shi wannan bawan Allah, cewa da ɗan uwanmu Bube, duba da masoyin ƙasa ne kuma masoyin shugaban ƙasa ne. Duk abin da ya faru sai a ɗauke shi kuskure kuma a ja kunnai, da fatan Allah ya sa gaba a kiyaye. Kuma duk masu neman su ɗauki irin wannan hanyoyi na zage-zage sai a kiyaye. Ku sani cewar kishin ƙasa ba sai an yi zagi ba, akwai hanyoyi da dama wanda za a kai saƙo. Tun da Bube, alhamdulillah, Allah ya azurta ka da al'umma da dama. Idan ka hidda saƙo, saƙonka yana yawo. To ina mai baka shawara a dinga hidda abin da zai amfani al'umma, wanda kuma har bayan rayuwa jikokin jikokin kama idan su ga abubuwan su ba zai ɓaci ba. Saboda ka san shi wannan abu da kuke gani na social media wani abu ne wanda sai mun kiyaye. Za ka iya kai abu da shekara 40 zuwa 50, 60, har zuwa shekara 100, in lokacin ba da wani abu ba za ka an maido su. Kenan mai abin da za mu bar mu bayan mu, abin da ya aka ɗauko tarihin mu ba za a dinga ci musu mutunci ba. Da fatan Allah shi kiyaye gaba bisa.
An kama Bube. Mun je live ɗin Miki, ana ji labarin an ce an kama Bube. Kuma tabbas ne an kama Bube. Ku je ku duba ku gani. Rabon shi da bidiyo, ku duba ku gani, a Tawa aka kama shi. To ku sani shugabannin Nijar, Nijar fa ba Najeriya ba ce, kuma ɗan Nijar kun sani ku kanku ba ɗan Najeriya ba ne ba. Abin da muke so da ku, Bube yana da ikon ya faɗa, yana da incin ya faɗi duk abin da ya ga dama. Babu karin magana, babu cin mutunci da zagi da mutane ba su yi ma Tchiani. Bai kama su ba, kuma bai sa aka kama su ba, da yake adalin shugaba ne, shiru yayi ƙyale. To kai baka isa ba dan mutum yayi magana ko zagin kai a matsayinka na gwamna ko wani abu, shiru kawai zaka yi da bakinka. In ya zage ka akwai masu yabanka. Wallahi Nijar ba Najeriya bace ba. Za mu bankaɗo duk wani abu da kake mu dora ka. Mu sauke ka gare matasan yanzu mu yi zanga zanga, wallahi 'yan Libya kadai sun ishe ka ayi zanga zanga a sauke ka. Mu ta tono duk wani sere seren ka tun yau mun fara, goban nan muna so mu ga Bube hili.
Gobe goben nan muna son maga Bube hili. Kai dan kurkuku, wa kai ga ɗan Nijar? Wace wahala ce ɗan Nijar bai sha ba? Babu hanyar da za ku bi kula zanar da ɗan Nijar yanzu. Bindiga ba ta sa ɗan Nijar ya tsoro ba. Na gida ne matsorata, amma ba na waje ba. Amma duk yadda za ka yi ka wahala, dole za ka wahala, ko ka tsorata, za ka tsorata da wa? Ka tsorata dai 'yan can Cote d'Ivoire da sauransu, amma baka isa ka tsorata da ɗan Libya ba ko ɗan Alger. Ko wane ne, ko soja, na rantsi da Allah ya shakku ga mutanen. Ko sojin Nijar wallahi yana shakku ga 'yan Libya, 'yan Alger. Na iman na ɗaya ga Allah ya halice ni. Kai, bindiga ma na shakkun ɗan mutanen gabi da na fara muku. Ita kan kanta tsoron an ga mutanen take, ɗan Libya, ɗan Alger, ba uban da take tsoro in ba Allah ba. Na rantse Allah ya hiddo Bube gobe goben nan. Gobe goben nan maga Bube ya hito hili. Gobe goben nan maga Bube ya bidiyo ya hito hili. In ba haka ba akwai matsala. Ashar da zagi zaka fara ganin shi anan. Zaka fara ganin zage zage, zaka ga tonan asiri a TikTok ɗin nan, wanda ya sa aka kan Bube. In ka ga rama kuma, dan Allah gobe ka sako Bube. Kaga wanda za maka.